Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 17 ga watan Jumada Thani shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 8 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa jami'an soji kan hanzarin daƙile yunƙurin juyin mulki a jamhuriyar Benin. Tinubu ya bayyana haka a wata sanarwa da Bayo Onanuga ya sanya wa hannu, kuma an yi yunƙurin yin juyin mulkin a jamhuriyar Benin da ke maƙwabtaka da Najeriya. An yi kira ga matasa da su kasance masu jajircewa wajen tsayawa da ƙafarsu tare da rungumar ƙananan sana'o'i domin dogaro da kansu. Alhaji Alhassan Ibrahim Mai Almas shi ne ya yi kiran a cikin wani shiri na musamman da Matashiya TV ta tattauna da shi. Ya ce burin matasa zai cika ne idan suka yi haƙuri, suka jajirce tare da yin gaskiya da amana da biyayya a harkokinsu. Gwamnatin Najeriya ta kuɓutar da ɗalibai 100 na makarantar firamare da sakandare a ƙaramar hukumar Agwara a jihar Neja da aka yi garkuwa da su. Ko da dai ba a bayyana hakan a hukumance ba, amma an yi garkuwa da ɗaliban da malamai a makarantar su 315 a ranar 21 ga watan Nuwamba da ya gabata. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta yi tur da yunƙurin yin juyin mulki da wasu sojoji suka so yi a jamhuriyar Benin, sannan ta tura sojojinta domin taimakawa sojin ƙasar ta yadda za a hana juyin mulkin. Wannan na ƙunshe a wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar bayan labarin yunƙurin juyin mulkin da wasu sojoji suka so yi a ƙasar ya bazu. Shugaban ƙasar Amurka wato Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransa da ƙawayenta za su taimaka wa Najeriya domin yaƙi da matsalar tsaro a ƙasar, musamman arewaci. Macron ya bayyana haka ne bayan buƙatar da shugaba Bola Tinubu ya aike masa na buƙatar ɗaukin ƙasar domin murƙushe matsalar tsaron. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.